Kai ma bai maka tsawon rai ba. Sannan wannan cutar kuma za a zo dalla-dalla a gaban Allah a faɗa. To jama'a, da tabo yana fitowa wajen cutar ɗan siyasa lalacaccen, da duk masallacin nan da ba za mu gani ba. To yau ga wani irin abun mamaki. An ɗauko irin masu wanda suka kashe Sardauna da Akintola ɗin nan. Wai an naɗa shi wai shine wai zai riƙe mana tattalin arzikin ƙasa. A nan Jos ɗin nan wai banki suna da wani tsari. Su kuɗi akwai lokacin da suke faɗa da turanci wai ya yi expire. Sai ku miƙa talakawa mana in ba a yi warwaso ba. Yawa. To sai aka je na ma'aikatan bankin da bindigogi inda za a ƙona kuɗin da wai ya riɓe a gurinsu. Aka tsaya tsaya da bindigogi da aka danna wa nairori kuɗi, wani inyamuri a wuta, wani inyamuri yana tsoron, sai aka ga ya tsalle sama sai ya faɗi pop. Aka ce yaya diyaye? Aka ce ya ga ana ƙona kuɗi. To wannan kana tsammani kuɗi ya shiga zuciyar inyamuri sama-sama? To sai ka ce kai ne sarkin banki. To wannan ƙasa za ta wahala. In dai ka ɗauko mutumin da yake kuɗi ya fi uwarsa, kuɗi ya fi ubansa, kuɗi ya fi jiharsu, kuɗi ya fi Najeriya a gurinsa, kuɗi ya fi ransa, ka ce riƙe wa ƙasa kuɗi. To in ba wani ikon Allah ba za a wahala. To jama'a, ni wani abu nake ji a gurin 'yan jaridu, Allah ya sa dai ba haka ba ne. Sun ce wai wani sarki daga banki ya wa Najeriya dokoki. Na ce a ba dai Najeriya ba. Aka ce za ka ce ba Najeriya ba? Na ce a ni a Najeriya an ce wai akwai wai majalisar wakilai da ta dattijan ƙasa, wai ta can suke ƙirƙira dokokin ƙasar. Wai. To me ya kai kuma ƙira dokokin banki? Yanzu dokokin Najeriya an ƙera su ya koma banki.
A'a malam.
Mu duk wanda ya je ya ƙera ma a kowace majalisa take, in ta saba ta Allah, mu mun yi tir da ita. Addu'a za mu yi har ran da Allah zai fidda mu daga cikinta. Da me? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mu ba 'yan zanga-zanga ba ne. Mun san ya ƙarfin da Allah ya ba mu gwargwado, mun san abin da ya fi ƙarfinmu. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu a duhu ba, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Jama'a, akwai wannan hadisin ko babu? To kaga wanda ƙarfinsa iyaka ya faɗa da baki. Tun ka faɗa da baki, ai mun iya namu. Irin su shugaban ƙasa, irin su gwamna, irin su ministoci, irin 'yan majalisun dattijai waye waye, su kuma ba su ne masu murɗa da ƙarfin tuwo ba. To na ji an ce mai banki ma ya ƙwace wani gurin. Wai a Najeriya yanzu mai banki ne yake doka. Wai fa, jaridu, in ku ne kuka ba da labaran ban gane ba, ku gyara. To kuma dokokin da ka ganta ta yi kama da ɗan ta'addan kwanakin baya inyamurin da ya ce a ƙona Najeriya. Dokokin sun yi kama da haka.
Haka ne malam.
Jama'a, duk wanda ya zo ya tari ɗan adam ya ce kuɗin aljihunka nasa, to ko dai yana son zaman lafiya ko kuma ba haka ba. Kuɗin aljihun kowa naka. Aka ce ya ce haka. Na biyu ya ce kowa ya kawo ajiya. Jama'a, yanzu dole ne in ba kowa ajiya?
A'a malam.
Ko da ina hannu baka hannu ƙwarya sai na yanka na baka ajiya? Ya ce dole, ajiya dole. Da wace dokar? A wace duniyar?
Na san dai ba a haka a Saudi Arabia. A zato na America ma ba a yi. A zato na Nijar ma ba wanda ya zo ya ce kowa ya kawo kuɗi dole. Ni dai ban taɓa ji ba. To irin masu kashe Sardaunan nan wani ya faɗa bana wai a satin nan kowa ya kawo ajiya dole. To ina magana da kuke cewa Allah ya raba mu da mulkin soja, Allah ya kawo demokradiya, in ji su fa. Aka ce me bambancin su? Aka ce a demokradiya da yanci. To sunan yanzu mulkin sojan ake yi ne ko demokradiyar? Ba sun ce me wai su sun na ba da yanci ba. To sunan yancin shine kowa ya kawo ajiya dole. Yanci.
La, la ya Sheikh.
Kace to in an baka ajiya sai aka baka. Da safe sai buƙata ta taso. Ya ce to ina ajiya ta? Ya ce sai dai a baka 20,000. Ko da miliyan 100 na baka, ka san masu arziki za su iya faɗan haka.
Haka ne.
Wani irin arziki na kuɗi dunkulkul haka. Amma an dai arziki ne mu muna da shi na mai na imani. Me yasa ka faɗa? Gode wa Allah ba ruba ba. Yawa. To wai ko da miliyan nawa ka bayar, wai abin da za a baka a ini, in ji dokar makasa Sardauna, jikokinsu. Ka kawo dole. In ka ce to ina ajiyarka, ya ce 20,000 rak a yini. Jama'a kun ganni na? Wallahi tallahi 20,000 ba za ta ishe ni harkar gidana a yini ba. Irinmu kuma da yawa.
Haka ne. Allah.
To ni da ba da account. To yanzu gashi dokar Inyamuri tana ce kai ma dole sai ka kawo. Ya Allah, kar ka ɗora mana wannan doka. Ya Ubangiji, ka rushe waccan doka. Ya Allah, waccan doka zalunci ce. Ya za mu yi nomanmu, ya za mu yi kiwonmu, ka ce dole mu baka kuɗi. Kuma sai abin da ka ga dama ka bamu. Yanzu wanda ya ajiye miliyan 50, ka ce riƙa ɗaukan 20,000 20, 100,000 a mako, zai kai shekara nawa kan ya karɓi kuɗinsa? To jama'a, ganin in an jima, in ban da Allah wa san mai tsawon da zai ga in an jima. So sai ka ce ko nawa ka kawo, to 20,000 20, 20,000 20, kuɗi ya shiga hannun Inyamuri.
Amin.
Allah ka rusa waccan doka. Wallahi da so samu ne, wallahi da so samu ne, wallahi da ra'ayina ne. Tun da shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, wanda ni kam na yarda da shi, wallahi da ba zai yarda da wannan a mulkinsa ba. Jama'a, 'yan jaridu ina kuke ne? 'Yan majalisa ina kuke ne? Malama ina kuke ne? Talakawan ƙasa ba za a ba da shawara ba? Yanzu ajiya ta zama dole. In ka ajiye kuma sai abin da aka ga dama a baka. Wai har ma an ka ce kana so da gwaɓi, sai a ce to an raba gida 10, tara ne naka.
La hawla.
Kashi ɗaya ƙarfi ya ci. Kai mai kirarin ƙarfi, wallahi Allah ne mai ƙarfi. Buɗar baki ya ce ƙarfi ya ci ɗin, wallahi sai Allah ya bashi da damar da harshensa zai yi motsi.
Allahu akbar.
In rubuta zai da alƙalami, wallahi in Allah ya zare ƙarfin hannun ko na ƙafa, wallahi ba zai iya rubuta ba. Kai masu mulki a dinga tunani. Wallahi da ba ku ne masu mulkin ba, wallahi wata ran ma ba ku ba ne.
Saka
Yanzu da Allah da nake faɗin na masu mulkin nan ba mun ji daɗi ba. To kai mai ƙwace mana kuɗin tumatir, kai kuma fa.
Allahu akbar.
Ga gida, ga gida, kuna cutar mutane. Wallahi a nan cikin Jos ɗin nan, a cikin birnin Kano, a cikin Sokoto, a birnin Yola, balle Enugu, nan da can in ka sai abu a nan, to farashin nan daban, na can daban.
Talakawa ne suke kisan junansu. Talakawa ne suke kisan junansu. To kai da kai ne mai anguwa, ya za a yi ne? Wai mu ina sarakunan mu ne? Ba za ku yi magana ba? A ƙwace wa 'yan Najeriya kuɗi kaf. Wato ni akwai tunanina. Kun ga corona, Allah ya rushe ta. Masu ilimin kimiyya da fasaha na duniya gaba ɗaya suka ce ƙwaya ɗaya ta hujja masu corona ba su da ita. A fagen kimiyya ba su da hujja, a fagen fasaha ba su da hujja, to a fagen shari'a fa ba su da hujja. To sun kai karwar was garin da aka ƙona, aka ƙera corona ma, China, America, wani shugabansu ya yi gargara ya ce ina son ta dawo. Suka ce Allah tsine mar albarka. Suka ce wallahi sai sun zunguro shi, in ya so cikinsa ya fashi. To nasu kenan na masu baragada, amma mu ai namu tamu addu'a ce ai. Ni ko ba na son a yi wa ƙasar nan addu'a sai mai kyau. Allah ka ƙwace mu daga sharrin masu neman ta da faɗa a Najeriya. Masu ce a raba Najeriya, ba sa son Najeriya, sai su zo muku da wani abin da za ku yi bore. Kamar yaya? Kamar ɗan uwanka ya je Lagos a kashe shi, ya je ya kai albasa. Su kuma nasu ya kwana lafiya, so suke ai faɗa a rushe ƙasa. Muka yi wa'azi, muka ce ku yi haƙuri, kar mu daki kowa, kar mu zagi kowa, mu roƙi Allah ya yaye mana bala'i. Ai ya yaye, amma alhakin na kan wanda suka ƙulla, ko mun san su ko ba mu san su. Dan uwanka ya kai hatsi da saniya Enugu a karshi, shi kuma ya zo Fanisau ya samu feguna duk ya gine. Ana ji ana gani. Ya aka yi haka? Da Allah muka dogara. Mun sani az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Zalunci duhu da yana dukan duhu, dufai ne yawmal qiyamati, ranar tashi alƙiyama. Kai, an matsawa talakawa a Najeriya, amma muna roƙon shugaban ƙasa don muna son sa. Allah ya ba shi kyan hali, ya kakkafa gaskiya. An yi takaddama satin can, ya ce ya sako wa kowane gwamna kuɗin da ya kamata a sako na ƙaramar hukuma, ya sako wa kowace jiha na jihar, ya sako na tallafi. Aka naɗa wani ko mataimakinsa ko wani, ya ce zai je a duba jikinsa a rabawa talakawa. To mu dai bai zo garinmu ba, yana nan yana lilo a wani guri. Amma shi ya ce ya bayar, ni kuma na yadda ya bayar ɗin. General Muhammadu Buhari yana fama da masifu a gwamnatinsa. To a ce mutum shi ɗaya wanda kake ga ya maka kama da zai kirki ma sata. Ya za ka ce kamar ɓera ya taɓa satan naira 10? Sai dai kamar wannan ɓarawa, don shi yake sata biliyon. Garin da baka tsammana a samu ɓarayin ma, wani da ya je ya sata, yadda ya sace biliyon 80 ya saye unguwarsu. Don rashin kunya kuma sai ya tashi a cikin jama'a wai bari ya yi wa'azi. Kai, Allah tsare mu daga rashin kunya. Al-imanu wal haya'u qurana, da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Wallahi da da imani da da kunya, kuɗin da shugaban ƙasa ya sako, wallahi da an rarraba wa mutane, da ƙasar nan an samu nutsuwar da baka tsammani. Ya yi iya nasa, Ni da gurin da nake yi mar gyara, Allah sa ni na faɗa daidai. Na ce duk da ka sako ɗin, ma'aikatar shari'a ka sa a kama masu laifi a hukunta. Idan kai shiru, wannan abin zai iya zama matsala a lahira. Dan ga hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Sannan yan siyasar demokaradiyya suna da wani mugun ra'ayi, sai su ce bana shekara ba ta aiki ba ce. Mu kuma Allah ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Jama'a, wane ne baya shan ruwa kullum? Ba azumi muke ba? To aikin rijiya dole. Wai baya cin abinci kullum? Sai dai muna azumi da rana iyan da shari'a ta. To noma dole ko? To sai a ce wai wannan shekara ba ta aiki ba ce. To ko aiki ko sata, to ta meye? A ce wai wannan shekara ba ta aiki ba ce. Wallahi tallahi, yanzu da kuke ganin shugaban ƙasa, wallahi yana iya sa hannu a doka da kyakkyawan niyya tsakaninsa da Allah don gyara ƙasa, a minti 10 ta zo ta yi wa duniya amfani, tarihinsa ya ƙara kyau. Ko ba zai yiwu ba?
Zai yi malam sosai.
Ko bai da wannan sauran lokaci? Gwamnoni fa suna da shi. To ina roƙon shugaban ƙasa, wancan mutum mu ba mu yarda da shi ba.